إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin Juma'a na Professor Egwandu da ke a nan unguwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Alhamis 13 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin suratu Sad. Jiya mun tsaya aya ta 21, ta 20, muna cikin kissa Annabi Dawud. Yau za mu tashi aya ta 21, wa hal ataka naba'ul khasm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط.
Dai jiya mun fara karatu a cikin wannan kissa ta Annabi Dawud, kuma cikin abin da muka fahimta cewa Annabi Dawud annabi ne, manzon Allah kuma mai girma inda Allah. Wadhkur abdana Dawud dhal aidi innahu awwab. Allah ya ce dhal aidi, ma'abuci ƙarfi, innahu awwab, mai yawan koma ma Allah ne. Allah ya ambace shi da siffofi, jiya mun yi ta faɗi wasu a cikin suratul An'am, wa min dhurriyyatihi Dawud wa Sulaiman. Bayan Allah ya gama can ƙarshe sai ce ulaika alladhina hadallahu fa bihudahum muqtadi. Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam koyi da Annabi Dawuda. Mun karanto a cikin suratul Saba cikin ƙarfi da Allah ya bashi, wa alanna lahul hadid, da siffofi na ƙwarai da aka ta ambato game da shi. Dai me muke fahimta a wannan kisoshin? Cewa Annabi Dawuda mai girma ne, manzon Allah ne, mai girma ne, mai ɗaukaka ne inda Allah. A littattafan Ahlul kitabi an yi ta samun saɓani haka, don shi yau waɗanda ba musulmi ba, musamman Krista, babu wani annabi da suke faɗi da izgili kamar Annabi Dawuda. Har kowane su ma yana ganin shi ma kai ne ya fi Annabi Dawuda, saboda yadda aka siffanta shi da wasu kissoshi da ba su dace ba, wanda ke har yau masu wa'azin yau na addinin Kiristanci suna faɗin irin haka nan. Ana faɗin kakka zama irin Dawuda, kakka zama irin Dawuda, cewa ya yi wasu abubuwa da ba su dace ba. Wa'annan abubuwan gaba ɗaya babu wanda ya inganta mu a shari'ar mu. Ƙur'ani bai faɗi ɗaya daga cikinsu ba, hadisi ingantacce bai faɗi ɗaya daga cikinsu ba, amma an faɗi wasu su cikin ƙissoshi da aka rawaito daga Banu Isra'ila. Haka wa'annan abubuwan da ake suka Annabi Dawuda da su, kuma abuta wancan addinin suke suka Annabi Dawuda, akwai su cikin wasu littattafan tafsirin mu. Mutanen da ba su tantancewa su ma suna karanta irin waɗancan, sai dai mu da yake muna da tarbiyyar da ba za ka ji wani cikin mu ya soki annabi ba, amma dai kissoshi ne waɗanda bai kamata a jingina ma Annabi Dawuda ba. Ibn ya san hukuncin Isra'iliyat, amma domin mu yi bayani ya fito fili hatta wanda ba ɗalibin ilimi ya fahimta ba, Ahlul kitabi su ne Yahudawa da Nasara. Su aka ba littafi kafin a ba wa musulmi littafi, kafin a ba wannan al'ummar littafi. Annabi sallallahu alaihi ya iski Yahudawa da yawa a Madina, cikin su ya tashi a Madina, cikin su ya zauna a Madina, da su yayi yaƙi a Madina, da su yayi sulhu a Madina. To wa'annan a Yahudawan Larabawa ne, ko kuma sun zama Larabawa, sun yi shekara wajen 400 a Madina. Zaka iyaye da kakanni, zaka su ma 'yan gari ne. Don haka sai su dinga ba musulmi labari, waɗanda suka musulunta cikinsu, hatta waɗanda ba su musulunta ba. In an saukar da aya, tun da Ƙur'ani da Attaura da Injila duk wahayi ne daga Allah, kuma dukkanin shi labarin wasu annabawa ya kabai. Don haka idan Ƙur'ani ya ba da labarin wani annabi, Sai su su ce a ai ga da kissar take, an yi bastin ta, an shimfiɗa ta a cikin littattafanmu, ai kun ji yadda lamarin yake, kaza da kaza da kaza da kaza ne. Ina fatan mun fahimta ko? To wannan labarin da suka anso wa shi ake mu Isra'iliyat. Akwai Wahab bin Munabbih yana ba da wannan labari, domin Wahab bin Munabbih malami ne cikin Ahlul kitabi, yan musulunta ya dawo musulmi, sai kasance cewa yanzu ina karanta Qur'ani, an kawo aya kaza, sai ya ce lalle kaza ne, don cikin littafan mu kun ji yadda aka faɗe su. Wani suna da ba a faɗi ba sai a ce ai suna ne kaza. Nan aka samu irin su Azra'ilu, mala'ikin mutuwa. A cikin Qur'ani ko hadisan manzo Allah babu inda babu Azra'ilu gaba ɗaya, abin da yake malakul mauti, haka ake cewa mala'ikin mutuwa. To amma can cikin littafansu ashe suna ne Azra'il, sai su ce Isra'il, a sai aka ce Azra'il sunan mala'ikin mutuwa sai ya shigo. Akwai abubuwa da yawa waɗanda da gare su aka anso su. Saboda me? Saboda a cikin littafansu ga yadda aka faɗi. To yanzu a matsayin musulmi, waɗannan labaran da aka ɗauko gare su sun kasu kashi uku. Sun kasu kashi nawa? Kashi uku. Kashi na farko shine wanda ya yi daidai da abin da a cikin littafin Allah ko sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya faɗi mala'ika Jibril yana saukowa da wahayi, cikin littafansu an faɗi mala'ika Jibril na saukowa da wahayi. Allah ya ambaci kissa Annabi Adamu da fidda shi aljanna, cikin littafansu Genesis an faɗi Annabi Adamu da fidda shi cikin aljanna. Allah ya faɗi kaza, su ma cikin littafansu an faɗi kaza. To wannan ana gaskatawa 100%. Abu na biyu, abin da ya ƙaryata abin da aka faɗi. Ƙur'ani ya faɗi abu kaza, zahirin Ƙur'ani yana nuna Annabi Isma'ila ne aka umarci Annabi Ibrahim ya yanke, littafin su ya ce Annabi Ishaqa ne, sai a ce nan kai ya saba. Don haka kashi na biyu kashin da ya saba, kashi na farko kashin da ya yi daidai ana ansa, kashi na biyu kashin da ya saba shi kuma ba a ansa, kashi na uku kashin da bamu sani ba, haka ne ko ba haka ba ne, cewa Habila da Ƙabila a sunan ɗiyan Annabi Adam guda biyu, duk daga Yesu aka samu. Watlu alaihim naba abnai adama, haka Qur'ani ya ambace su, sunan su cikin Qur'ani ɗiyan Annabi Adamu guda biyu. Su kuma cikin littafin suka ce ai an faɗi sunan su, sunan su Habila da Qabila. Ai wannan mala'ika an faɗi suna ne, suna ne Azra'ilu, wannan an faɗi suna ne. To duk abin da littafin mu bai gaskata ba, bai ƙaryata ba, tawakkufi akai, ba a ƙaryatawa. Sai kana iya ƙaryatawa ya zan gaskiya ne, tunda wahayi ne aka yi musu. Kana iya gaskatawa ya zan yana cikin abin da suka canza. Don haka yanzu yadda ake ɗaukar ƙisoshin da ake samu daga Isra'iliyat, in malaman tafsiri ko malaman musulunci suka ce Isra'iliyat, suna nihin labarai da Wahab bin Munabbih ko Abdullahi bin Salam ko wasu cikin su, hatta waɗanda ba su musulunta ba, in sun ji an karanta Qur'ani ya ce kaza, sai su ce eh lalle kun ma je da kissa take cikin littafan mu, sunan wannan Habila, sunan wannan Kabila, sunan wannan kaza, sunan wannan kaza, sunan abu kaza da kaza. To in yayi daidai cikin littafin mu sai a ansa a ce eh da ma haka an ka faɗi cikin littafin mu. In ya saba sai a ajiye a ce wannan ba gaskiya ba ne, ya saba. In bai saba ba kuma ba a ambatai ba, sai a ce wallahu a'lam. Shine Annabi sai ya ce hadithu an bani Isra'ila wala haraj. Annabi ya ce ku saurare su in suna ba ku wani labari, babu laifi. Haka Annabi ya ce hadithu an bani Isra'ila wala haraj. Mafi yawa akwai wanda ke ansa da gare su kamar Abdullahi bin Abbas, da yawa ya zamna tare da su kuma suna ba shi labari da Ka'abul Ahbar da Wahab bin Munabbih da Ka'abul Ahbar da Abdullahi bin Salam da wasu su, hatta wanda ba su musulunta ba, sai su ce ga yadda aka yi kaza da kaza da kaza, su ne Isra'iliyat. To Isra'iliyat an ruwaito kissoshi masu sukan lamari ga Annabi Dawud alaihi salam, masu sukan lamari, kuma kissoshin nan suna fassara waɗannan ayoyin ne da za mu karantawa. Don haka kafin mu karanta ne muku wannan shimfiɗa domin ku san abin da ya sa yau Kiristoci na yau suke yawa suka Annabi Dawuda. Har wani yana cewa ni ba zan zama irin Annabi Dawuda ba cikinsu. Wani yana cewa ko za ka zama irin Annabi Dawuda, ana siffanta shi da son mata da yawa, ake siffanta shi cewa ya yi kaza, ya anshi matan wani, ya yi kaza na kaza, ya yi kaza na kaza. Shine Ibn Kathir ke faɗi nan. To malaman tafsiri sun ansu waɗannan sai suka sa su cikin littafansu. Shine Ibn Kathir sai ya ce zakaral mufassiruna hahuna qissatan. Malaman tafsiri suna faɗin wata kissa a waɗannan ayoyin da za mu tashi yau. Aktharuha ma'khudun min al-isra'iliyat. Mafi yawan waɗannan kissoshi an so su ne daga waɗannan labaran na Isra'iliyat. Walam yathbut fiha anil ma'sum hadithun yajibu ittiba'ahu. Babu wani hadisi da yake wajaba a bishi wanda ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga ma'sumi shine Annabi, game da wannan kissoshin ko da ka ji su. Yace walakin rawa Ibn Abi Hatim huna hadithan, sai dai Ibn Abi Hatim shi ya rawaito hadisi zuwa ga Annabi game da wannan.
La yasihu sanaduhu, amma shi ma isnadi ne bai inganta ba. Li'annahu min riwayati Yazid Raqashi, domin riwaya ce ta Yazid Raqashi an Anas, wanda ya rawaito daga Anas, tabi'i ne. Wa Yazid wa in kana min as-salihina, shi kuma Yazidu ko da yake cikin mutanen kirki, lakinnahu da'iful hadith inda al-a'imma, sai dai hadisi ne da'ifi ne inda mallamai. Kuma kahin akai ga Yazidu ma akwai Abdullah ibn Lahi'a cikin isnadin. Fal aula an yuktasara ala mujarrad tilawa. Abin da yafi shine a takaitu daga abin da tilawa ayat take nunawa. Yanzu mun karanta wannan ayat, zahirin abin da take nunawa mu takaitu a nan. Wa an yuradda ilmuha ila Allah azza wa jalla, a mai da ilmi zuwa ga Allah azza wa jalla. Fa innal qur'ana haqqun, alqur'ani gaskiya ne, wa ma tadammana fa huwa haqqun aidan. Duk abin da qur'ani ya kunsa, abin da aka fahimta cikin wannan kissoshin, to shi ma gaskiya ne. Yanzu cewa yake kissar da za mu karanta yau mu fahimce ta yadda take haka nan, amma an yi ta fassara ta da ba yadda take ba. Saboda me? Saboda abin da aka ɗauko daga Banu Isra'il. Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti Al-Maliki As-Salafi Al-Jukani, shi abin da ke ta cikin Adwa'ul Bayan ya ce: wa alam anna ma yadhkuruhu kathirun min al-mufassirina, kasan abin da da yawa daga cikin malaman tafsiri ke ambata fi tafsiri hadhihi al-ayati al-karima, ga tafsirin wannan ayan mai girma, wa'annan ayoyin da za mu shiga, mimma la yaliqu bi mansibi Dawud alaihi wa ala nabiyyina salatu wassalam, abu ne wanda san bai cincinci matsayin Annabi Dawud ba da matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata kissoshin nan san bai kamata a jingina su ga wani annabi ba. Kulluhu raji'un ila Isra'ila al-Isra'iliyat, kuma dukkan yana kuma ga Isra'iliyat, kissoshi ne wanda aka bai a Madina, kamar tatsuniyoyi ne da aka bai daga littattafan Banu Isra'ila. Fala thiqata bihi, babu thiqa, babu tabbaci gare shi, ba a yadda da irin waɗannan. Wala mu'awwala alaihi, ba a tawili gare shi. Wa ma jaa minhu marfu'an, abin da ya zo marfu'i zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ila Annabi sallallahu alaihi wasallam, la yasihu minhu shay'un, babu abin da yake inganta da gare shi. Kun ga ban kissa ta Banu Isra'ila, mun ce mun Isra'iliyat, babu laifi a karanta ma mutane su, amma wannan kissoshin saboda akwai cin zarafi ga annabin Allah Annabi Dawud, ba za mu karanta su ba. Don shi cikin tafsiran da suka fi kowane mai inganta, an tambayi Sheikh Salih Al-Fawzan, aka ce mai ina son tafsiri ingantacce, ya ce tafsirai ingantattu su ne tafsirin Ibn Kathir da tafsirul Bagawi. Wannan su ne tafsirai na Ahlus Sunna, ala manhajin Ahlus Sunna ingantattu. Duk tafsiran da ba waɗannan ba, ba haka wannan magana ba haka bace. Duk waɗanda ba waɗannan ba, cikin tafsiran da muke da su wanda suka shahara, in ba irin su Adwa'ul Bayan ba, so tafsiran da ba waɗannan ba, musamman na can magabata waɗanda suka tafi, to akwai Isra'iliyat. Amma Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi ya ce ya karanta tafsiri 100 ingantacce. Yau ya an ce ka kawo tafsiri 100, ba za ka iya kawo da ingantacce da wanda ba ingantacce ba, da kowa da kowa. Amma ya ce shi ya karanta tafsiri 100 kuma duk ingantattu ɗai. Ya ce ya karanta tafsiri da suka inganta guda 100. Yanzu sai da ya rasu Ibn Taymiyyah sannan aka rubuta wannan tafsirin na Ibn Kathir. Ko da ya rasu, Ibn Kathir ya halarci jana'iza ta yana ɗan shekara 12, amma ya halarci jana'izar, ya ruwaito ta cikin Albidaya wan Nihaya, ruwaitowa wanda ya gani, wanda gaba gare aka yi, yace wani ya zo, wani mallam wani ya fara zuwa, sannan malam wani ya zo, malam wani ya zama ne gida ne, aka tsammanin ba zai zo jana'izar ba saboda matsalar da yake da shi da Ibn Taymiyyah. Daga baya kuma sai ya fito domin yana gudu ya ɗauki jana'izar Ibn Taymiyyah a auka gida ne, irin mabiyan su auka ga wanda ke faɗa da mallam a ɗauki jana'iza ta yi. Wani ya fito, wani ya fito, aka shigo gidan wani, aka cika gidan wani, aka yi gidan wani. Yana ɗan shekara 12 Ibn Taymiyyah ya rasu. Ya je ya ga Ibn Taymiyyah, ya ga gawa tai, ya taɓa gawa tai. To amma yana ɗan shekara 12 bai san rubuta tafsiri ba. Da ko da Ibn Taymiyyah ya rasu ba a rubuta wannan tafsirin ba. Da shi Sheikh Salih Fawzan ke cewa shine tafsirin ingantacce da shi tafsirin Bagawi. Amma inda tafsirin Ibn Kathir yake da fa'ida, tafsiri ne da ya tafi akan aqida Ahlus Sunnati wal Jamaa. Shi ma yana kawo Isra'iliyat. Wannan taqsim ma na Isra'iliyat ya kasu kashi uku, mafi yawa na ɗauko shi da farkon tafsiri ne. A muqaddimar tafsiri ne ya faɗi wannan kashi-kashin na haka. Yana kawo Isra'iliyat, amma kuma yana taharri, yana kirdado wajen kawo Isra'iliyat da suka inganta. Don haka dai hasil abin da nake so in faɗi a wannan kissa da za mu karanta yau, yadda Qur'ani ya faɗe ta haka Ibn Kathir ya ce haka za mu fahimta ta a zahirinta. Magana ba haka take ba, ai ga asalin kissan ne Qur'ani kinaya yayi. To cikin wannan kissoshin sai Muhammad Amin Shinqiti ya ce akwai cin zarafi ga Annabi Dawuda.
Abubuwa ne wanda ake waɗi wanda ba su cincinci matsayin Annabi Dawuda ba. Mu duk Qur'ani Annabi Dawuda Allah ya bone yake. Walaqad ataina Dawuda wa Sulaimana minna ilma. Mun ba Annabi Dawuda da Annabi Sulaiman ilmi. Allah ya su ɗai yake yi, ya ce an ba su ilmi, an ba su hikima, ya ce awwab, innahu awwab, mai da yawan dawo ma Allah ne. Don haka abin da ya ba mu nan za mu ji mu fahimtar da za mu yi daga kinsa. Su kuma masu kawo wancan tafasir suna da irin wannan fahimtar da take ta zahiri, sannan kuma suna da fahimtar asalin yadda kissar ke tafiya. Allah ya ce, wa hal ataka naba'ul khasmi, shin labarin masu husuma ya zo ma? Iz tasawwarul mihrab, lokacin da suka tsallako mihrabi inda Annabi Dawud yake. Annabi Dawud yana cikin gida, ya hana mutane su shigo, don haka yana ya keɓance yana ta bautar Allah, daga shi sai Allah, yana ta bautar Allah. Kawai sai ga mutane sun tsallako irin ginar da ya san mutane ba su iya tsallakowa. To mala'iku ne, kuma mala'iku kamar yadda muka faɗi suna shigan mutane su zo domin wata koyarwa, domin wata karantarwa. Da suka zo mi suka yi? Sai Allah ya ce idakhalu ala Dawuda, lokacin da suka shiga ga Annabi Dawuda, fa fazi'a minhum, sai Annabi Dawuda ya firgita, ya tsorata daga ganin su, saboda ya san ya ce a rufe ƙofa, ya san ya hana a shigo, ya san wannan ƙofar mutum bai iya tsallako ta, ga mutane sun tsallako ta. Don haka fa fazi'a minhum, sai ya tsorata da su. Qalu la takhaf, suka ce kada ka ji tsoro. Wani yin tsoron ɗabi'a ne, irin wanda Annabi Musa da ya ga sanda sai ya juya yana mai jin tsoro. Don haka irin wannan tsoro ne sai da Allah ce mai kai ji tsoro. Wannan tsoron ɗabi'a ne, bai da laifi. Ba irin tsoron da aka ce ba ka ji tsoron kowa sai Allah. Zai ka ji tsoron kowa sai Allah, ce ba ga maciji nan ba, wannan tsoron ba iri ne ba ne. Zai yi baka jin tsoron kowa sai Allah, kana jin tsoron matarka in ta tashi babu lafiya, wannan ba illa ba ne, ba tsoro ba ne. Wani malami ba ɗan Najeriya ba, mun san ya haɗa da ba ta ba, yanzu yana koyar da kitabu tauhid, sai ya kawo wajen so Allah ɗaya aka so, Allah ɗaya aka tsoro. Sai ce kun ga Allah ɗaya ya haɗa, ana so ne ana tsoro ne, sai kuma matan mutum, amma ba irin waccan ba ne. Da kanka ya expose abin da ya kace, kaga ai mutum yana so ba ta ce kuma yana son ta, amma kaga ba irin na Allah ba ne. To irin wannan tsoro na ɗabi'a, na ka ji tsoron abu ko ka ji tsoron duhu, wannan abin na raki yake nuna, bai nuna shirka, bai nuna baka da tauhidi, ya nuna kana da raki ne irin wannan tsoron. Za ka sai mai laka kada ka ji tsoro. Khasmani bagabuna ala ba'd, mu ɗin nan da kake gani guda biyu masu husuma ne, ƙara mun ka kawo, sashen mu ya kawo ƙara ga sashi, ya zalunci sashi. Fahkum bainana bil haqqi, mun zo inda kake kai hukunci tsakaninmu da gaskiya, wala tushrik, kai zalunci, kada ka karkata zuwa ga wani. Wahdina ila sawa'is sirat, ka shiryar da mu zuwa ga hanya mafi dacewa. Malamai suka ce a nan ashe yana halatta a wa alƙali wa'azi. Ya je kotu, an kai ka kotu, kun ji Malam Bello ya ce da shi da wani alƙali ya ce shi zagi ne yayi. To wa'azi yana halatta a wa alƙali wa'azi a cikin kotu. Yana halatta a wa alƙali in mutum zai muku hukunci ka ce mai amma ka ji tsoron Allah, kai muna hukunci da gaskiya, kada ka karkata zuwa ga wani mu. Yana halatta ko a kotu ne ko a wajen kotu ne. Yana halatta a wa shugaba wa'azi gaba gare shi, a kalimatu haqqin inda sultanin ja'ir. Yana halatta a wa sarki wa'azi, ko adili ne ko azzalumi ne ko shugaba, a yi mai, amma inda hu gaba gare shi, a ce mai ka ji tsoron Allah. Don haka yanzu su masu husuma ne suka zo inda alƙali, amma suka ce fa hukum bainana bil haqqi wala tushrik, ka yi muna hukunci da gaskiya, kada ka karkace, kada ka yi muna zalunci. Wahdina ila sawa'is sirat, ka shiryar da mu zuwa ga hanya mafi daidai. Haka shi ma alƙali yana halatta yawa mutane wa'azi a cikin kotu. Annabi sallallahu alaihi wasallam an zo yana cewa la'alla ba'dukum yakunu alyana bil hujjati min al ba'd, zai yi ku zo mini, ɗayan ku yafi daɗin baki akan ɗaya, fa ahkuma ala nahwi ma asma, sai muku hukunci gwargwadon abin da ya bayyana nake ji. To duk wanda wa hukunci da wani ya ko ya anshi wani yanki da ba je kotu a wani ne ba ba ce an da ko ka ji ko aka da mota ya ni na yanke hukunci ina ya da shi kuma ina da malama shi faɗi shi cewa duk abin da yake haka ka tafiya ko ba shi ne daidai ba. Saboda me? Saboda Annabi ya ce ina yanke sai in yanke ga da nake bi, zai in yanke ma wani haƙƙin wani lahira zai da.
Wannan ya tabbata kenan ko? Don haka ko kotu ko Najeriya misali ko duniya, ko kotun da ake ba sai a ga wata kotu ko ya tabbata a nan duniya, amma ya tabbata kotun da gaskiya ya yi ko a je Supreme Court misali, Supreme Court sai yake hukunci kawai aka sai da Supreme Court ta ba ko Supreme Court ta baka gaskiya, ya an je lahira ba daidai ba ne. Supreme Court ta kai annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ya ce to ni in yanke ni ba ce da gaskiya, aka je aka ta lahira wuta ce ne ma za ka babu ruwana da wannan. Kaga me shi yayi ne fara'a da abin da zuwa tun da yana yanke hukunci ne gwargwadon abin da ya jiya. Don haka yana halatta a wa alƙali wa'azi kafin yake, yana halatta a shugaba wa'azi, yana halatta a yi wa'azi ga wanda zai yanke hukunci kuma ba tare da cin mutunci ba. Kun ga wannan wa'azi ai ba mutunci ko? Suka ce mai la ta fasmani ba ba mu masu suna ne da sashen mu yayi zalunci an sai an bai haƙƙi kai ku tsakanin da gaskiya ba shi kada zuwa ga wani, kada kai mana zalunci. Wadina ila sawa shi da mu zuwa ga hanya madaidaiciya. Ne matsalar su?
إن هذا 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب.
Me ƙarar da ake kawowa? Sai ɗaya ya fara magana, sai ya ce inna hadha akhi, wannan ɗan uwana ne. A nan malamai suka ce ji sun zo husuma don sun zo su koyar ne su karantar. Ko kana husuma da wani ta kai ka kotu, ɗan uwanka ne. Innamal mu'minuna ikhwa. Don haka ‘yan uwantaka, wani fa'iza fa sama fajara, idan faɗa ya haɗa ku da shi zai fagirci, ya yi ƙarya, ya yi ƙirƙire, ya soke ka. Wannan ba alama ba ce ta mumini, annabi ce alama ce ta munafuki. Shi mumini lokacin da aka je ƙara kotu, ga a kotu guda ya kawo guda ƙara, sai ya ce inna hadha akhi, wannan ɗan uwana ne, ba musulmi ba ne, musulunci ya haɗa mu. To don kawai ya yi min zalunci ya ɗauki kazana, ko kuma ni yana ganin ya yi min zalunci, shi ma yana ganin ba zalunci ya yi ba, don shi muka zo kotu. Yanzu alƙali zai tabbatar da zalunci ne ko ba zalunci na ba. Wannan bai tafiyar da yan uwantaka ta addini. Don haka shine babban abin da muke koyo daga wannan, inna hadha akhi. Waɗannan mutum biyu suka ce wannan ɗan uwana ne.
إن هذا أخي له 99 نعجة.
Ko azumi ga hawa ko kala rawa. Ya ce wannan ɗan uwana ne, lahu tis'un wa tis'una na'ja, yana da tinkiya ko akuya 99, waliya na'jatun wahida, ni kuma yana da akuya ɗaya. Yanzu da mai kuɗi da talaka ne aka kawo ƙara ko? Fa qala akfilniha, sai shi wannan mai tinkiya 99 sai ce in bashi tawaya haɗa ya cike 100. Wa azzani fil khitab, yayi ta matsa mini ga magana. An cuci talaka, abin da kowa ka so ya samu, ya ce an cuci talaka ko? Da ka an cuci talaka, yanzu shigan me ya kamata a yi? Yanzu ne suka zo sai suka ce wannan dan uwana ne, yanzu shi talakan ka magana, muna so kai mana hukunci da gaskiya, kada ka yi karkata ga ɗayan mu, ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Wannan dan uwana ne yana tinkiya 99, wannan mai kuɗi ne kenan, ni kuma yana tinkiya ɗaya, sai ce in bashi tinkiya ta ya haɗa, ya matsa mini cewa sai na bashi. Don haka yanzu Annabi Dawuda ya ji ta talaka, me ya kamata ya ga hukunci? Ya ji mai kuɗi, ya ce kai mai kuɗi faɗi. Sai Annabi Dawuda a ɗiba tsayi kawai sai shigan matalaka, sai ya ce mai faɗi, sai yanke hukunci.
قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Ka saka yanka ci gaba. In mun karanta wannan aya za mu yi sujuda. Akwai sujuda ciki, daga bayan kan karanta muku dalilin da yasa za mu yi sujuda, amma dai za mu yi sujuda. Za ka faru qala laqad zalamaka.
قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب.
Ba sai mai alwala ba. Ai kafin mu shiga mu ci gaba da kissat Suratu Sad, wannan surar tana cikin inda malamai suka yi saɓani, yana cikin min azaimi sujudi ko baya ciki, yana cikin wanda dole sai an yi sujuda ya an karanta ko kuma ba dole sai an yi sujuda ba. Akwai hadisai da yawa da wata ran an karanta ma annabi ya zo nan ya yi sujuda, wata ran an karanta bai yi sujuda ba. Amma dai duk ga wanda ya takaici duka yanayin guda biyu nan da Imam Abu Dawud ya ruwaito, ya ce haddathana Ahmad ibn Salih qala haddathana Ibn Wahab qala akhbarani Amr ibn al-Harith an Sa'id bin Abi Hilal an Iyad bin Abdullah bin Sa'ad bin Abi Sarh an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qara'a Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam wa huwa ala al-minbar Sad. Annabi sai yana bisa minbari ya karanta suratul Sad. Kaga ana huɗu ba ma haka kamar tafsiri, wani ya cewa ai ba tilawa ba tafsiri. To annabi na huɗu ba bisa minbari ya karanta suratul Sad. Falamma balaga sajadata, lokacin da ya kai wannan aya ta sajada, nazala fa sajada, sai ya sauka da bisa minbari yayi sujuda. Wa sajada nasu ma'ahu, mutane su ma suka yi sujuda tare da shi masu wayo huɗu ba. Falamma kana yawmun akhar, lokacin da wata rana ta zo kuma yana huɗu ba, qara'aha, sai ya koma karanta suratul Sad. Falamma balaga sajdata, lokacin da ya kawo daidai wajen sujuda, ta shazzanan nasu lissujudi, sai mutane suka shirya za a yi sujuda. Tun daga nan da ya karanta an yi sujuda. Faƙala sai ya ce inna ma hiya taubatu nabi, wannan aya ai tuban wani annabi ne, annabi Dawuda ne ya tuba da ya gane cewa abin da ya ba daidai ba ne. Walakin ni ra'aitukum tashannaztum, sai dai na ga kun shirya musu juda, na ga kun shirya musu juda, amma ku san tuba annabi ne. Fa nazala wa sajada, ya sauka kuma ya koma sujuda, wa sajadu, suka yi sujuda. Da kaga ana sujuda kenan ko? Na farko da ya karanta sai ya sujuda, suka yi sujuda. Wata rana da ya zo da ya kawo nan, tunda sun sa an yi sujuda can da, sai suka shirya musu sujuda. Sai ci na kun shirya musu sujuda, ai wannan tuban wani annabi ne aka faɗi. To amma tunda da kun shirya musu sujuda, bai musu yi sujuda. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito shi. Haka ne yana cikin inda ake sujuda, kuma in an bar sujuda kamar yadda ya zo akwai hadisi daga Abdullah bin Abbas ya ce laysa min azaimi sujud, ba cikin kuma ga annabi nan ya faɗi ya ce ai tuban wani annabi ne kamar yadda za mu ci. Don haka mu koma ga kissan mu. Bayan wannan bawan Allah ya faɗi ya kawo ƙarar wannan, qala sai annabi Dawud ya yanke hukunci ya ce laqad zalamaka bi su'ali na ajatika ila ni'ajihi, ya zalunce ka da ya tambaye ka tunkiyarka zuwa tunkiyoyi ne, shi da adda tunkiyoyi da yawa kuma ya tambaye ka. Wa inna kathiran min al-khulaqa la yabghi ba'dhum ala ba'd, ai masu kuɗin na haka nan suke da yawa cikin wanda ake harkar kasuwanci aka haɗa dukiya haka suke, sai su dinga zaluncin junansu. Illal ladina amanu wa amilus salihati, sai fa waɗanda suka yi imani cikin su suka yi aikin ƙwarai, wa qalilun ma hum, kuma ƴan kaɗan ne. Da haka hukunci kawai annabi Dawud ya yanke. To annabin Allah, Allah bai bari ne akan kuskure, da yayi kuskure yana ganewa nan take sai ya faɗa ko ban fa saurari wannan ba fa, to lalle an samu matsala. Shine wa banna Dawudu annama fatannahu, sai annabi Dawuda ya tabbatar da cewa mun fitine shi. Irin wannan bannu ne a hadisul ahad suke tabbata su ai so inganta. Aka tabbas ke aiko banna Dawuda. Mi mu'mini za su cewa lahira inni zanantu anni mulaqin hisabiya. Kaga an ce ban bai da nan wa Aisha ku a ce banda tabbas annabi ya faɗi ko bai faɗi ba. Yanzu mu'minin za su je lahira yan ba su littafin su a hannun dama sai ya ce inni zanantu, Shine ake cewa ahadisul ahad tufidu dhanna. Adh-dhannu raji ake nuhi, zan zato mai kama da yaqini. Hadisi ya inganta da isnadi ingantacce, annabi ya ce. Muka yadda mu yanzu cewa ga masallacin Shehu ba mu gani ba, duk da shi wani ya zo ta hanyar tawaturi, muka yadda ga kazan kaza, muka yadda ga kazan kaza, muka yadda da wasu labarai da muka ji wa'inda isnadin su bai kai wa'annan isnadin bale a da suke ingantacce lamba ta farko. To ga Annabi Dawuda, bancin wannan abin ya tabbata, sai Allah ya ce wa zanna Dawudu, sai Dawuda ya fahimci, ya zaci, ya tabbatar da duk ma'anar su ɗaya, annama fatannahu, cewa jarabawa ce muka yi mai, mun jarabce shi yanzu cewa in ya zo hukunci, tunda alƙali ne za a sa shi hukunci, an sa shi hukunci tsakanin jama'a, kamata ya yanke hukunci da gefe ɗaya ko sai ya ji da kowane gefe. Fastaghfara rabbahu, sai nemi gafarar Ubangiji ne. Wa kharra raki'an, ya faɗi yana ruku'i, wa anab, ya koma ma Ubangiji cewa Allah na yi kuskure, Allah ka yafe ni. Kaga saboda me? Saboda abin da yayi na sauraron gefe ɗaya bai saurari gefe ɗaya ba. To abin da yayi kuskure ne ko ba kuskure ba ne? Abin da ya kamata a nemi tuba ne ko ba a nemi tuba ba ne? Aya ta gaba sai ta gaya muna faghfarna lahu.
فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
To cewar da Allah ya faghfarna lahu zalika, muka gafarta mai, sai nuna cewa wancan abu laifi ne kenan. Eh, don in ba laifi ba ne za a ce ba laifi kai ba. Don haka sai Allah ya ce faghfarna lahu zalika, sai muka gafarta mai wannan kuskuren da yayi. Wa inna lahu indana la zulfa, Annabi Dawud kuma kusancin mu ne. Kan ku ji an ce yayi kuskure ko yana shi ko zan ƙarami ne. Yanzu cikin mu wa aka ce makusancin Allah ne? Babu. Sai dai ka shiga cikin ya ayyuhal ladzina amanu, amma babu wanda aka faɗi suna ne cikin mu ko aka faɗi lamiri ne. Annabi Dawuda Allah ya ce wa inna lahu indana la zulfa, shi fa inda muke fa makusanci ne, yana cikin masu kusanci, wa husna ma'ab, kuma yana da masu kyakkyawan makoma. In ya zo inda muke makoma ce mai kyau tana nan tana jiran mu. Kaga dukkanin mu sai dai mu yi tsammani, sai dai mu yi addu'a, sai dai mu yi fata, amma babu wanda aka wa haka. Don haka yanzu cikin kissan nan, kamar yadda Ibn Kathir ya ce, kamar yadda Muhammad al-Amin Shanqiti ya ce, haka za mu fahimtar ta. An kawo ta ne domin a jarrabta Annabi Dawuda akan waɗannan guda biyu masu hukunci, kuma wannan ya zama muna izna ga duk masu hukunci. Dukkan ji gefe ɗaya, ka tabbata baka yanke hukunci ba sai ka ji gefe ɗaya. Ko da kuwa kawai yadda ne za ka yi, a kawo maka ƙarawa ne, ai da muka yi mu'amala da shi ban ji daɗi ba, ka ji kaza kaza yayi, kakka ɗauka cewa ne ashe ka wa ne bai kyauta ba. Da ka yi haka to kai ma ka yi sujuda, ka yi rukuyi, ka roki Allah ya gafarta ma. Kai kan baka da tabbacin faghfarna lahu zalika. Eh, don ka gane cewa kai ko da wai da aka kawo ma gulman wani, kaji kaji abin da wani yayi, ka ce wani bai kyauta ba, kai ko ka tuba babu tabbas an karɓi tubanka, ko ka yi istighfari babu tabbas an karɓi istighfarinka. Don ka tun daga farko ka kame bakinka, kakka yadda wani ya kawo ma ƙarar wani ka yanke hukunci. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake tayi jita-jita nan ta nan ta haɗe gari, to ashe wani kaza ne, ashe wani kaza yake yi, ashe wani kaza ne. Saboda mai kawai ni ma haka ne jiya labari ne gani, wani ma a Facebook ne karanta, wani a YouTube ne gani, wani a kaza, wani a WhatsApp group ɗin mu aka turo muna, ba daidai ba ne. Sannan in ka ji wannan, ka tabbata ka ji wannan. Yanzu wannan yana fin yawan aukuwa ga ma'aurata guda biyu. Kawai sai mata ta kawo ma ƙara, an yi kaza, an yi kaza kaza, ka ce mijinki bai da gaskiya, bai da mutunci, sai a kashe mata aure. Ashe ƙarya ne. Kamata a kira mijin a ce haka ne, in ya ce haka ne sannan a hukunci, in ya ce ba haka ba ne sai su shiga musu da gardama, sai a ce albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala ma ankara. Don shi annabi ya ce law yuqan nasu bi da'awahum ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum. Da kuce kaza wani yayi min kaza gaskiya ne, wani ya ci min kaza, da wani kawai zai zo ya iske wani ya ce motar nan tashi tauce ni bacewa ya sa ciki kuka ba shi. Shikenan kawai tunda haka aka yi. A zai zo ya ce wani shi ya kashe babana, sai a ce to a kama shi ma a kashe. Shine annabi ya ce da ana ba mutane da duk wanda ya ce kaza ne, duk wanda ya da'awa sai a bashi. Da wasu mutane sun kirayi jinanan mutane da dukiyoyinsu. Kawai kana so a kashe wani sai ka ce gane ya zagi annabi, sai a yi mai ru, kuma da ma faɗa a tsakanin ku kila bashi ya kabiyarka. A ce ga yana ya ce kaza, sai a yi mai ru, ba haka ake ba. Sai an saurari wannan gefe, an saurari wannan gefe. Don haka babban abin da nake kira masu hukunci wanda aka kawo ma tsakanin makwabci da makwabci, tsakanin abokin kasuwanci da abokin kasuwanci, Tsakanin mata da miji, duk yadda kuka ga ɗaya ya yi kuka, ya nuna kaza, ka ku yadda. Malamai suna cewa idan mutum ya zo maka bai da ido ɗaya, wannan malaman alƙalanci ke kawo wannan da misalin ido. Idan mutum ya zo maka yana kuka bai da ido ɗaya, ya ce wani ya cire min ido, kaga dai iya kwata-kwata kenan ko? Kakka yanke hukunci sai an kira wani. Zai yi sai da ya cire mai ido biyu, shi iya cire mai ido guda. Mutane sun iya editing in suka zo ba da labarin abin da ya shahe su da wasu. Sai mutum ya zo daidai lahin da ya sai ya tsallake, sai ya ɗaga, sai ya yi kaza, sai ya faɗi kaza da kaza. Don haka sulhun aure da muka yi, kusan duk macen da duk duka macen da ta kawo ƙarar mijinta, ƙarya ta kai. Akwai ƙarya ciki, tana kitsa ta ta faɗi ciki. Don shi da an faɗi sai in ce wallahi ban yadda ba. Sai wasu ce a'a malam kana cewa a kira mijinta kwana. Ai ba a yanke. Yanzu ji wannan bawa Allah talaka mai tunkiya ɗaya. Amma Allah ya ce a ba daidai bane, mai tunkiya ɗaya ya zo talaka. Da mutum zai zo ya ce wani don ya ga yin kuɗi unguwar mu ya kwashe wutar transformer, gida ne ɗaya ya kashe wutar transformer. Kake tsohon ka ce ka masu kuɗi ba su da tausayi. Ka bincika, zai sai da ya samu tashi su transformer ya sa tashi, shi ya sa ta da kuɗi ne, amma za su to sai su laɓe ba su gaya maka cewa shi ya sa transformer da kuɗi ne ba, sai su ce ya jaye musu wutar transformer. Zai yi wani da aka makara ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ce ba wallahi ba gaskiya ba ne. Mijina mu biyu garai, ya ban mata ta guda tana wata da waya kuma tana chatting, ni ya hana min waya ina chatting. Nace wallahi ƙarya kika yi, bincika ya aka yi, ko ya kama kina chatting da wani ne ke da bai kamata ba, sai ta ɓoye wannan. Eh, ita an kama tana chatting da wani, sai ta ɓoye tana chatting da wani. Don haka sai ta ce ai mu biyu muke, ya ban wancan ita na waya tana chatting, ya bani. In ce kawai maza ba su da adalci, ji wacce shi ita ya hiso. Wani ana kawo mai kaji gida ne, yana da mata guda biyu. Mata ce guda tana hita ashe ta so kaji ba sani ba. Sai ko da yaushe yana gidan wanci ko za sai ya ce a kawo kaji. Sai mai kaji ya ce Alhaji wani ya yi son mata kaza, kullum gidanta yake cewa akai kaji. Kaga bai kama ya kama da ya bincika da ya gane ba haka ba ne. Ashe shi wancan alhajin mata ce guda hita ta kai, sai ta hita ce to ki biyo ki sau kaji. Ita kuma guda ba ta hita, sai ya ce a kawo kaji gidanta. To duk labaran da ake kawo muku na sukan makwabci da makwabci, na sukan abokin kasuwanci da abokin kasuwanci, na sukan mata da miji, na sukan wa da ƙane, duk irin wannan. Duk in mutum zai basuwa sai ya yi editing, sai ya ɓoye nashi laifi, sai ya fidda laifin wani. Da ka jiya sai ka ce wani abbe da gaskiya. Ne shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi Ummu Salma ce in ɗayan ku zai adalci zai hukunci, kada ya yi hukunci sai ya saurara daga gefe ɗaya yadda ya saurara daga gefe ɗaya. Doka muddin baka ji daga gefen guda biyu ba, in ka yanke hukunci ka yi zalunci, in ka yanke hukunci ba daidai ka yi ba, ko da ka samu ba daidai ka yi ba, saboda baka bi hanya da ake bi ba, baka bi procedure da ake bi ba ta hukunci. Don haka Annabi Dawud sai ya gane an jarabce shi. Don haka mu abin da muka fahimta daga wannan kissar shine in mutum zai hukunci ya saurari wani gefe kamar ya saurari wani gefe. An shigowa an wa Annabi Dawuda. Su a Isra'iliyat ba su fassarawa da tinkiya, suna fassarawa da wani laifi kuma su azama Annabi Dawuda wannan laifin. Na faɗi ba za mu kawo wannan ba saboda na farko akwai cin zarafi ga Annabi Dawuda, na biyu bai inganta ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ɗaya daga cikinsu. Don haka sai Allah ya tabbatar da hukuncin Annabi Dawuda cewa kuskure ne, kuma ya dawo garai ya tuba, kuma Allah ya tabbatar da cewa ya karɓi tuba ne. Sai Allah ya ce ya Dawuda.
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
Bayan haka sai Allah ya kawo muna wata aya da ake cewa a tauna tsakuwa a ba aya tsoro. Kaga Annabi Dawud ji girma ne kuka ce da annabi da manzo, yace ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Ya kai Dawudu, mun sanya ka khalifa a bayan ƙasa.
Don haka matsayin shugaban ƙasa kake, matsayin gwamna kake, matsayin sarki kake, matsayin wanda ke shugabanci kake yanzu. Fahkum bainan nasi bil haqqi, kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya. Ga ka a ce ma kai hukunci da gaskiya ko ka ji tsoron Allah, ku ga kai mallam, kai ustazu, kaiwa. A'a, ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wala tuti'il kafirin wal munafiqin. Ko a suratul Ahzab, farko suratul Ahzab, Allah ya ce ya kai annabi ka ji tsoron Allah. To yanzu Allah ya ce ma annabi Dawud, ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqqi wala tattabi'il hawa. Ya kai annabi Dawud, kakka biye ma son ranka, fayudillaka an sabilillahi, sai son ranka ya ɓadda kai daga hanyar Allah. Yanzu Allah kewa wannan magana? Annabi Dawud. Don haka Al-Walid bin Abdul Malik, ɗaya daga cikin khulafa Bani Umayya, ya tambayi wani malami, kamar da Ibn Abi Hatim ya ruwaito. Ibn Abi Hatim ya ce haddathana abi qala haddathana Hisham bin Khalid qala haddathana Al-Walid qala haddathana Marwan bin Janah qala haddathana Ibrahim Abu Zur'a wa kana qad qara'a al-kitaba. Wannan Ibrahim Abu Zur'a yana da ilmin at-Taura da Injila, ya karanta littattafan da aka saka suwa kafin Qur'ani. Annal Walid ibn Abdul Malik qala lahu, Walid ibn Abdul Malik khalifa ana Abdul Malik bin Hisham, ɗaya daga cikin khulafa Banu Umayya, ya ce mai ayuhasi qala lahu ayuhasabu khalifa, ana wa khalifa hisabi a ce yayi daidai bai yi daidai ba? Fa innaka qad qara'ata al-kitab al-awwal, ya kai Ibrahim Abu Zur'a, ka karanta littafan farko da aka sauka suwa a Taura da Injila, wa qara'ata al-Qur'ana, kuma ka karanta al-Qur'ani, wa faqihta, kuma kana da ilmin fiqh, ka fahimta. Ana ce ma shugaba kai daidai ba kai daidai ba, ana yi mai hisabi. Fakultu, sai ni ce, Ibrahim Abu Zur'a ya ce, ya amiral mu'minina aqulu, ya ce ya amiral mu'minina in faɗi? Qala qul fi amani, ya ce faɗi, tunan ni tambaye ka kana cikin aminci, duk abin da ka faɗi ka aminta. Qultu, sai ni ce ni shi Ibrahim Abu Zur'a, ya amiral mu'minin, ya kai amiral mu'minin, anta akramu ala Allah am Dawud? Kai ka fi karanci, kai ka fi girma inda Allah ko Annabi Dawuda? Fa inna Allah azza wa jalla jama'a lahu an-nubuwwata wal khilafa. Shi fa Allah ya haɗa mai annabi ne kuma khalifa ne. Kai yanzu halifa ɗaya kake, amma shi annabi ne kuma khalifa ne. Thumma tawa'adahu, sannan Allah ya mai ƙyaci fi kitabihi, a cikin littafi ne. Fa qala, sai Allah ya ce, ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Allah ya ce mai, ya kai Dawuda, na fa sanya ka khalifa a bayan ƙasa. Fa hukum bainan nasi bil haqqi, kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya, wala tattabi'il hawa, kada ka bi son rai, fayudillaka an sabilillah, fayudillaka an sabilillah, sai son rai ya batar da kai daga hanyar Allah. Innal ladhina yudilluna an sabilillahi al-aya. Kaga wa qala Ikrima, kaga wannan sai ya nuna cewa yayi mai ya kawo mai wannan aya cewa ga Annabi Dawud, annabi Allah ne, halifa ne, amma Allah yayi mai kyaci da cewa in kai ba daidai ba za a yi ma hisabi. Za ka yi hukunci tsakanin mutane da gaskiya, kakka biye mason ranka, sai son ranka ya ɓadda mutane daga hanyar Allah. Lalle waɗanda ke ɓacewa daga hanyar Allah, innal ladhina yadhilluna an sabilillahi, waɗanda ke ɓasuwa daga hanyar Allah, lahum adhabun shadidun, lalle suna da azaba mai tsanani, bima nasu yawmal hisabi, da abin da suka yi na mance ranar hisabi, ranar sakamako. Don haka wannan ayat ta nuna cewa wanda aka azama shugabanci, wanda aka azama jagoranci, wanda aka zama alƙalanci, ana mai wa'azi. Ba a bari a ce shugaban ƙasa ne ba a mai wa'azi, sai dai a biye shi duk abin da yake so, an shiga inda shike a faɗa mai abin da yake so. Ba a cewa wannan gwamna ne ba a mai wa'azi, sai dai an shiga a gaya mai abin da yake so. Ba a cewa wannan sarki ne ba a mai wa'azi, sai dai an shiga a gaya mai abin da yake so. A'a, ana mai wa'azi bil hikmati wal mau'izati al hasana, ana jawo hankali ne. Annabi ya ce man kana lahu nasihatun inda zi sultani, a inda su wanda Allah ya ba shugabanci ana yi musu nasiha ne a inda suke, a wurin da suke ake musu nasiha. Haka wannan ayat ta nuna ana yi. Ga abin da Ibrahim Abu Zur'a ya faɗa ma Walid bin Abdul Malik cewa kai ka fi girma ko kuma Annabi Dawud. To ga Annabi Dawuda kuma ga abin da Allah ya gaya ma Annabi Dawuda. Don haka wayanda ke shugabanci su ƙara jin tsoron Allah, su kiyaye gaskiya, su kiyaye adalci, kada son rai yasa kana shugabanci, ko wani irin shugabanci ne, shugabancin ƙasa aka baka, Shugabancin jiha aka baka, shugabancin wata ma'aikata aka baka, shugabancin local government aka baka, sarauta gare ka, shugabancin kwamitin masallaci aka baka, shugabancin gidanka aka baka, shugabancin class rep kake, kakka sa assignment ɗin wani kafin na wani, wanda ya riga kawo ka ban mai abu ne, kakka ɓoye assignment ɗin wani don baka so ne. In kai haka ka bi son rai. Don haka kowane mu don shi annabi ya ce kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowane ku mai kiyo ne, kowane ku akwai nau'in shugabancin da aka bashi, kuma kowane ku za a tambaye ga abin da aka bashi. In ana irin haka shugabanni ana yi musu wa'azi, kaka ji daɗi ka ji da wani yana can, in ka ji jibiya ka ce ga su can. To gudun kai haka sai annabi ya ce kullukum, dukkanin ku, kowa da kowa da kai ake kai ma. Sai ka diba kai wani shugabanci aka aza ka, kannanka nawa kake musu shugabanci? Kana cewa wannan a ɗakin mu, wannan ba a ɗan ɗakin mu ba, zaka wannan ba a ɗakin mu ba shi abai da gaskiya wannan a'a. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowane mu sai ya diba irin shugabancin da aka bashi da irin abin da a ƙasa ne, sai ya yi adalci, domin waɗanda ba su adalci, waɗanda ke ɓata suwa daga hanyar Allah, suna da azaba mai tsanani saboda abin da suka mance na ranar sakamako. Allah ya ganar da mu, Allah ya dacar da mu, duk abin da aka bamu na shugabanci, Allah ya cilasta mu na yi ma mutane adalci. Allah ya ɗaure hannuwanmu daga yin zalunci. Kuma waɗanda aka shugabanta suwa shugabanci babba, su ma Allah ya tilasta musu yi ma mutane adalci. Allah ya kange hannayensu daga wa mutane zalunci. Tsakaninmu da waɗanda muke shugabanci na iyalanmu da wasu jama'a da Allah ya ɗora muna da kowa da kowa ma. A nan za mu dakata. Abinda mun faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littafanmu. Akwai taimakon marayu yau, neman taimakon marayu yau, kuma akwai tambayoyi in waɗanda muke ansawa. Bismillah.
Alhamdulillah, Allah ya saka malam alheri. Mai tambaya ta farko yana cewa Allah ya ƙara malam ikhlasi, ya ce ya san wasu mutane da yawa da ba su fidda zakka saboda rashin fahimtar yadda ake yin ta. Sun ɗauka tsabar kuɗin da ke cikin akawun kaɗai ake fitar ma zakka. To Allah yana so malam ya ɗan yi takaitaccen bayani game da zakka da kuma uba waɗanda ba su fitar da zakka.
So kafin mu gama wannan, sai ka duba wannan. Zakka babban lamari ce, rukuni ce na biyu a cikin rukunin musulunci bayan an cire shahada ta yi. Daga sallah sai zakka sannan azumi. Don haka zakka babban lamari ne mai girma wanda baya hishe ta za a yi mai lalas ranar alkiyama. Yawma tukwa alai a yawma atukma fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum. Ranar alkiyama za a sa ta cikin wuta, in ta yi zafi dukiyar sai a yi musu lalas ga sassan jikinsu da kuma bayansu, a sa a yi lalas ma mutum. Wa'inda ba su ba da zakka ana yaƙarsu, kamar yadda Abubakar Siddiq ya tafi ga waɗanda suka hana zakka bayan annabi ya rasu. Annabi suka ce ba su ba da zakka domin Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan. Allah ya ce annabi ya ansa, suka ce annabi ya tafiya ta yanzu babu mai ansa zakka, don haka ba za mu bai ba. Sai na Abubakar ya haɗa sahabbai suka je suka yaƙe su. Rashin ba da zakka babban illa yake da shi. Rashin ba da zakka in mutum ya yi inkarin ta yana fidda shi cikin musulunci. Sannan abinda ake basuwa zakka, abinda aka mallaka na dukiya, ba a ce kuɗi ɗai ba. Don haka wanda adda abin kuɗi wanda ba na amfani ba ne ya saye domin ya sai suwa, to zai fidda zakka tai. Abinda abba a fi suwa, abinda aka saye don a yi amfani, kamar gidan mutum, doki ne, mota ce kenan za mu ce a yanzu, da bawa ne, ma'aikata ne, ko kuma injimoma ne masu yi mai aiki. Yana da injimoma na photocopy, yana da injimoma na printing, yana da motocin da ake zirga-zirga da su. To irin waɗannan duk matsayin bayi suke, ba su da zakka. Amma abinda aka tara da su na dukiya yana da zakka. Don haka ba kawa musulunci dubara alhila, sai mutum ya yi dubara in zakka ta yi kusa sai ya kwashe dukiya ta sai ya sai wani abu, sai zakka ta wuce sai ya dawo da shi. Kaga wannan yayi yaudara. Sannan zakkar dukiya ga wanda adda imani ta fi komai sauƙi. Sai naira 40 fa duk a ce ka ba da naira 1.
40,000 duk a ce ka ba da 1,000, miliyan 40 duk a ce ka ba da miliyan 1, kai wannan sauƙi. Yanzu da Allah ya maishe ka kai ne ka gogoriyon an safa, tunda ya ga damar ya maishe ka ya fidda wannan miliyan 1 cikin mai miliyan 40 ya fidda miliyan 1, ku ne za a kasa ma a ce in ba a baku 10,000 10,000 ba hushi ka kai, a baku 10,000 10,000 ya fi a haɗe a bawa ne. To yanzu sai Allah ya maishe ka kai adda kuma ka ce baka bai, to baka kyauta ba. Da haka duk wanda Allah ya ba dukiya ji tsoron Allah ya fidda zakka a ciki, wanda adda hilaye da ya saye domin ya sai suwa, gidaje da ya saye domin ya sai suwa, wasu masana'antu da ya saye domin ya sai suwa, hannun jari in a can kamfanin ba a yi mai zakka, kai hatta da dukiyar zakka gare ku wadda taka bata isa zakka ba, ta wani bata isa zakka ba, amma kun haɗe shago ɗaya ake ciniki da su, sai an fidda zakka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yujma'u baina mutafarriqin wa la yufraqu baina mujtami'in. In an zo dukiyar zakka tana rarrabe ba a haɗawa. Misali yanzu tunkiya 40 abin da azzakatta tunkiya ɗaya, rago 40 abin da azzakkar shi rago ɗaya, akuya 40 abin da azzakarta akuya ɗaya, akuya 80 fa mi azzakarta akuya ɗaya, akuya 80 ita ma zakkarta akuya ɗaya, akuya 120 fa ita ma zakkarta akuya ɗaya. To ba a dubara, ina da akuya 40 na san za a ɗauki ɗaya, wani na da akuya 40, wani na da akuya 40, in mai karɓar zakka zo sai mu haɗe, sai ina ya 120 a ce ga mai sunan, sai ya ɗauki akuya ɗaya, sai kowa a tattara mai kuɗi a biya. Annabi ya ce ka a yi haka ne. Annabi ya ce ka a haɗa wa'inda an rarrabe. Annabi ya ce ka a rabe wa'inda an haɗe. Akuya 20 mi azzakarta ba ta da zakka, akuya 40 mi azzakarta akuya ɗaya. Ina da akuya 20, wannan na da akuya 20, tare suke suna kiyo, ga mutum guda suke, sai mai neman zakka ya zo sai mu ce a raba kowa a bashi tashi. Annabi ya ce ka a yi haka ne. Tun da haɗe suke a bar su haɗe sai a hidda zakka. Ina da 40, wannan na da 40, in mai an san zakka ya zo tun da tare suke kiyo, kai ya ce a raba a ba kowa nashi. In 80 ne waje ɗaya suke ɗauki akuya ɗaya. Don haka zakka hatta da dukiyarka bata kai zakka ba, tana haɗe da dukiyar wani da dukiyar wani, ana kasuwanci da ita, kasuwancin na albarka, dukiyar kasuwancin ta kai zakka, to ana fidda zakka akan wannan dukiya. Don haka a ji tsoron Allah, kada awa Allah dabara, kada awa Allah hila. Kuma masu kuɗi da yawa suna yi, da duk wanda ya kamata ya fidda zakka yana fidda zakka ya ba mutane, da mutane da yawa an rage talauci. Don haka a ji tsoron Allah a fidda zakka, wanda bai da zakka yana da ƙyaci na azaba mai tsanani. Wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, to ai haƙuri kafin tambaya ta gaba. Akwai bayan Allah da suka turo kuɗi na marayu cikin akawun kamar an saba da 5,000 zuwa sama ana karantawa. Akwai mutum biyu bayan Allah da ba a sa sunansu ba, dukkanin sun ba da 5,000 5,000. Akwai AZ and Sons sun ba da 5,000, akwai Ishaq Ishaq shi ma 5,000, Hindatu Muhammad 10,000, Hassan Shehu 10,000, Lawal Abdulrazak 5,000, sai Muhammad Sale 5,000. A ai haƙuri, mutum biyu da suka ba su a guda wanda ba sa sunansu ba, guda 5,000 guda 10,000 ne. Maryam ta ba 5,000, sai Bintu Ciroma ita ma ta ba 20,000.
To Allah ya saka musu da alkhairi. Don haka yanzu za a zagaya ana tambaya a ci gaba da ansa. Account number ɗin shine 000 158 24 88, 00 guda uku 158 24 88, Jaiz Bank, 000 158 2488.
Wani ce Allah ƙara mala haƙuri da godewa Allah. Ya ce ni ne wasu bayan Allah suka ba ni dukiya naira miliyan 2 a matsayin zakka a raba. Ya halatta a ciyar da jama'a da ita? Kuma wani irin abinci ake ba da shawara, dafaffe ko kuma wanda yake ɗanye?
Zakkar dukiya ana fitar da ita da dukiya ne. Zakkar abinci ana fitar da ita da abinci ne. Haka wanda yake da miliyan 80 ya fidda miliyan 2 ya bai, zai danka ma mutane miliyan 2 ne ya ba su, mai 50,000, mai 100,000, ko ya haɗe ya ba mutum miliyan 2, ko mai 500,000 biyar, ko mai 100,000 100, can sai su je su sai abinci, yan abinci suke so su sayi. In kuma suna da abinci dama matsalar tufafi ce gare su, ko matsalar haya ce, ko matsalar asibiti ce, sai su je can sai su yi wannan matsala. Amma danka musu akai, mallaka ake, mallakar zakka ake yi, baka cewa sai mu mutum kaza. Malamai sun ce ana iya sai ma wanda aka san baya da wayo. Misali an san an bashi zai je sai daga, Sai a sai mai abinci sai a bashi. Akwai su da yawa. Akwai. To wanda in ka bashi gidan shi ana jin yunwa zai je sai daga da ita. Kaga ya shiga cikin masakin, cikin fukara za a bashi. Don haka sai a ɗauki buhun shinkafa a sai mai, sai a ɗauki buhun shinkafa sai a ce a kai gaban mata ta, a ce ga yana an kawo. Idan an kai mai gaba ɗaya ɗaukewa ya kai yi gaba, ya ka bashi. Akwai su ha? Ɗaya. To irin su, to su ana iya sai musu a basu, kaga lalura ce ta kama, mahaukaci ne. Don haka ana iya zakat sai a kai kuɗin kwari, a ce a kula da shi, ce a yi mai magani. Kaga shi aka ba shi yayi amfani da su, amma in ka ba shi na iya yage su, kaga babu fa'ida. Kuma shi fakiri ne, miskini ne wanda ke buƙatar zakkan ne. Don haka in dai ba haka ba, to ba ka sayan mota ka raba mutane da zakka, ko ka sayi abinci. Wasu 'yan siyasa sai su sayi abinci lokacin azumi sai su raba mutane, ba a haka ne. Mutane kuɗi za a ba su na zakka. Idan kuna so ku ba mutane abinci sai ku sai abinci da wasu kuɗi ku ba su, amma na zakka dai to kuɗi ake fi so a ba mutane, ba a ba da abinci. Wallahu ta'ala.
Kawai wannan da ya rubuta tambaya, shi a shekara sun saba aiko mai kuɗi ya siya abinci ya raba. To amma wannan shekara suka ce mai kuɗin zakka ne.
In sun ce maka kuɗin zakka ne sai ka ba mutane, talakawa inda ka ba abinci sai ka ba su kuɗi, sai su je su sayi abinci.
Wannan ya ce Allah ya ji kan, to Allah ya gafarta malam, yana ɗauke da azumi sai mafarkin ya sha ruwa, kuma sai ya sha ruwa. To ban gane shi cikin mafarkin sha ruwa ya ce akwai azumi ne.
In cikin mafarki ne ka sha ruwa akwai azumi ka, amma in farki ne ka sha ruwa babu azumi ka, ba a sha ruwa. Ba a shan ruwa cikin azumi, zaka ya danganta.
Tambayar ta biyu ce, ana cewa faɗuwar rana ƙarfe 6 da minti 48 misali, ana kiran sallah ƙarfe 6 da minti 53. Malam, ko zan iya shan ruwa ƙarfe 6 da minti 48 da aka ce rana ta faɗi?
Amma wa ya gaya maka 6 da 46? Ba biyar ne, shidda ne ko? Eh, haka ne, shidda ne. 6 da 46, wa ya gaya maka lokacin rana ka faɗuwa? In faɗa ma aka yi, to kaga duk faɗi ne, sai ka yadda an kira sallah ka sha. In kuma kana da yaƙini ne, ka gani ka tabbata rana ta faɗi, kana iya sha. Mu dai muna cewa wa'annan ibada a yi su ne a jama'a. In an kira sallah gaba ɗaya a jama'a aka sha ruwa, ka sha ruwa. Amma in ka tabbata rana ta faɗi, ba dole sai ka tsaya jiran an kira sallah ba. Amma kai yanzu kana amfani da wani app ne da ke ce maka 6:46, wani app ya ce maka 6:53, sai kasance cewa ka ce ai ga wani app ya ce kaza, ka samu tabbaci cewa rana ta faɗi sannan ka sha ruwa. Wallahu ta'ala a'lam. In rana ta faɗi ba a ƙara ko minti ɗaya ake shan ruwa. Ana so a gaggauta buɗin baki, amma gaggautawa sai an tabbata rana ta faɗi.
Mala, idan nawa mutum alƙawalin zan bashi kuɗi, na ce gobe ya zo, ya amsa insha Allah, sai ban samu ba. To hakan yana cikin saba alƙawali?
A bai cikin saba alƙawali. Amma in ka nuna mai cewa gobe insha Allah zan baka kuɗi, kana nuna cewa zaka samu. Wa in ma tu'ribanna anhum ibtiga'a rahmatin min rabbika tarjuha fa qul lahum qawlan maysura. Shine eh haƙuri ka dawo. Allah ya ce in ka kauda kai daga gare su masu roƙonka domin tsammanin wata rahama daga Ubangiji kake tsammani, ka gaya musu magana tattausa. Nan aka samu a ce ma almajiri Allah ya baka haƙuri. Kaga magana tattausa ke. Haka insha Allah gobe, insha Allah gobe, gobe baka samu baka da laifi, ba za a ci kayan alƙawari baka cika ba. Subhanakallahumma, nawa aka samu? An samu 59,830. Allah ya saka.